Ɗan Adam kashi na 8. Maganar banza ce wannan kike yi wacce ba za ta taɓa yiwuwa ba. Matuƙar Binta na raye wallahi, da kin san yadda nake jin kishin Madina da danginta, da baki so mu tunanin son Faruk ba Ikilima. Cewar Hajiya Binta tana faman hura hanci, fuska a murtuke kamar bata taɓa buɗe haƙoranta ba a duniya. Ikilima ta turɓune fuska tana ƙunƙuni, ta miƙe ta barta tana faman buɗe wuta. Ilallai gara tun wurin na tashi tsaye kafin ke ma ki rikita lamurana. Shawarar Hadiza Zambi. Ta ƙarashe tana ɗaukar wayarta, Hadiza ta danna wa kira. Sannan ta miƙe ta faɗa ɗaki. Suka gama ƙulla-ƙullarsu akan yadda Alhaji zai shigo hannunta sai yadda ta yi da shi, da kuma irin nau'ukan muguntar da za a yi wa Madina. A lalata rayuwar 'ya'yanta, ita ma a disasar da tauraronta da yake haskawa a idanun mai gidan da surukan nasu. Ta haka suka ajiye wayar cike da jin wani nishaɗi, ko babu komai ita ma tana dab da samun matsayi babba. Haka rayuwa ta yi tafiyar wa Ummi, yau daɗi gobe babu daɗi. Yawancin matsalarta bai wuce Ihsan ba, don mami matuƙar za ta yi abin da ta sanya ta, to babu ruwanta da harkarta. A wannan halin ne wata ranar Asabar ta tashi da ciwon mara mara misali. Tun tana dauriya har ta kasa, ko tashi ta kasa yi balle ta kai ga aikace-aikacenta. A wannan hali Ramma ta yi sallama ta shigo bisa umarnin mami da ta duba mata ko lafiya bata fito ba. Har Ramma ta riga ta zuwa, ganin ta ba lafiya ya sa ta fita ta sanarwa mami kafin su dawo ta soma jinta da lema. Sai da Ramma ta ɗaga ta ne suka fahimci abin da yake faruwa. Ramma ta taimaka mata bayan ta karɓo mata auduga a wajen mami, ta gwada mata yadda za ta yi. Sai da ta kimtsa sannan suka ranka ya kemis da Ramma. Tun daga wannan ranar Ummi ta fahimci girma ya hau kanta. Ramma ta ƙara jaddada mata haƙoƙin da suke a kanta a yanzu, waɗanda ta riga ta sani don a makaranta duk an koyar da su. Mami ba ta yarda da ƙazantar ƙunzugu ba, hakan ya sa ta ba ta fad cikin na Ihsan wacce ta riga ta soma tuntuni. Sai da ta yi kwanaki 4 sannan ta yi wankan tsarki. Daga wannan lokacin ta ƙara kame kanta, ta zama mai kula sosai da taka tsantsan musamman ga sallolinta. Ta washe gari misalin ƙarfe 5 rana kowannensu ya yi shirin Islamiyya. Kai tsaye yaran wajen mahaifinsu suka nufa sanin da suka yi cewar yana gari. Suka kwashi gaisuwa ya sallame su da abin kashewa. Suka ɗura a cikin mota suka tafi. Sai lokacin ne Ummi ta samu sararin yin nata shirin na makaranta tana zabga uban sauri a dalilin lattin da ta soyi. Haka ta fito cikin shiri ta yi wa mami sallama. Mami ta amsa gami da yi mata fatan alkhairi. Har ranta ta ji daɗi don abu ne da san mami bata saba ba. Alamun mami gaba ɗaya a yau sun nuna tana cike da nishaɗi wanda babu damar tambayar dalilinsa. Ta sanya kai ta fice daga gidan. A makarantar ma nan ma ta ji daɗi sosai don kuwa ta kai haddarta. Sai dai ta sha gyara duk da dai bai kai yawan yadda a baya malamin nasu ke cin gyaranta ba. Ta lura yana yi mata uzuri ganin ko baki bata iya haɗawa ba. Wannan dalilin yasa ya ware mata lokacinta daban yake koyar da ita wasu sila da baƙaƙe. To ko da suka tashi cike da nishaɗi ta dawo, haka kawai yau bata san farin cikin ko menene take yi ba. Ta gode wa Allah ya fi sau 5 a zuciyarta. A farfajiyar gidan ta iske motar ɗan Liti, hakan ya bata tabbacin cewar su Ihsan sun dawo. Hajiya Binta ta gani tare da wata wacce ba yau ta so maganinta ba, ga dukkan alamu kuwa ƙawarta ce. Ta gaishe su a ladabce suka amsa ciki-ciki suna ƙare mata kallo. Bata kai ga ƙarasawa ba ta ji suna maganar ta, inda matar ke cewa ina mamakin Hajiya Madina, ko a ina ta kwaso wannan mai ruwan buzayen wannan ko alhajin ku ya gani mai yiwuwa ya yi ta huɗu da ita. Ta ƙarashe tana dariyar zolaya. Hajiya Binta ta ja tsaki, ai kuwa da an yi girman kwabo, ballantana kuma sanin kanki ne Alhaji banda waccan shegiyar babu mai faɗa masa ya ji a cikinmu. Abin na ƙona min rai, ai ku kuka yi sake, ki ba da haɗin kai, ki ga yadda komai zai canza mana. Iyakar abin da Ummi ta tsinkaya kenan a cikin zantukansu.
Kafin kuma ta taɓe baki kawai. A ƙasar ranta kuwa tana tsoron ranar da mami za ta gaji ta kora ta gida. Wataƙila shi kenan kuma dukkan gatan da ta so mu samu na ilimi ya rushe. Sai dai kuma ta yi mamakin yadda Hajiya Binta take kula ƙawaye irin haka. Da a ce sun saba ƙwarai, da babu abin da zai hana ta yin shishigin wajen ba ta shawarar watsi da zantukan wannan mata. Da sallama ta shiga falon, sai dai kuma ta yi turis ganin takalman maza har sawu huɗu da kuma na mata a bakin ƙofar. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, ko da ta shiga bata ga kowa ba a wannan falon. Ta numfasa ta ƙarasa ciki har ta canja sutura tana cike da tunanin waɗanda suka zo. Sai kuma ta tunano da siyaya Haidar, wataƙila su ɗin ne suka zo. Ta shirya cikin atamfa riga da zani da ɗan kwali bayan ta yi wanka, sannan ta ɗauro alwala ganin magariba na dab da yi. Fitowa ta yi falo tana son zuwa sanarwa mami cewa ta dawo. Sai dai kuma ba ta son iske baƙin, gaba ɗaya nauyinsu take ji. A kicin ta haɗu da Ramma ta gaishe ta. Ramma ta amsa tana faɗin, yanzu kuwa Hajiya ke tambayar ki, ta ji shiru na ce kin dawo kina ciki. Ki je tana neman ki. Ta gaba ɗaya ta ji tsoro ya kama ta har yanayin fuskar ta ya nuna. Ramma, to ai na ga tana da baƙi yanzu. Ramma ta kama baki, su waye baƙin? Ai 'yan gida ne, Hajiya babba ce da yaranta. Ta gyaɗa kai sannan ta juya ta nufi hanyar falon mami. Gabanta na dukan tara tara. Ita dai ba dan an ce mami ke neman ta ba, to da babu inda za ta. Har ta kai ƙofar shiga sai kuma ta juyo da sauri don ji ta yi ba za ta iya ba. Muryoyin da ta jiyo daga bayanta na matasan ya sa dole ta juyo. Gaba ɗaya mazan ne suka fito, da alamu dai masallaci suka nufa sakamakon kiraye-kirayen sallar da aka soma. Kallo ɗaya ta yi musu ta durƙusa da sauri ta gaishe su, suka amsa sannan ta ba su wuri suka wuce. Ɗago idon da za ta yi suka haɗa ido da Faruk wanda da gaske kallonta yake yi. Ta gwammace a ce bai kalle ta ba, domin kuwa kallo ne ba na arziki ba face kallon raini. Fuskarsa babu wata alamar fara'a. Ta sadda kanta da sauri, aiko mami na ta cigiyarki, da alama kin mata wani gagarumin laifi Ummi. Cewar Adnan ya ƙara da dariyar zolaya. Shine abin da ta furta kawai cike da murmushi a saman fuskarta. Bayan sun wuce ta bi bayansu da kallo. Wannan karan yayi Usman ne kaɗai sanye da manyan kaya, gaba ɗayansu ukun ƙananan kaya ne a jikinsu. Hajiya babba Allah ya bata arziki na zaratan maza waɗanda dukkaninsu ba su yi kama da ragwaye ba a komai da ya shafi gwagwarmayar rayuwa da sauransu. Sai dai da a ce za a bata zaɓin wanda ya fi kyau da burgewa a fuska a cikinsu, to fa babu abin da zai hana ta nuna Yaya Haidar bisa hujjarta na ganin duk ya fi su fara'a. Duk da kuwa ta san da yawan 'yan mata irinta za su bigi ƙirji su zaɓi Yayi Faruk, ita kan ban da ita. Tsakaninta da Allah ta ji haushin kallon da ya bi ta da shi, tamkar wanda ya ci karo da wani abu mara kyawu. Ta numfasa don tuni sun jima da ƙauracewa ganinta. Ta juya gabanta ya faɗi ganin Isan tsaye ta harɗe hannuwa a ƙirji ta zuba mata na mujiya, fuskarta ɗauke da wani mugun murmushi. Ummi ta kwau da kai ta bi ta gefenta za ta wuce, sai dai maganganun da ya soma fitowa daga bakin Isan ya tsayar da ita cak. Mutum dai ya tsaya iyakar matsayinsa, ko kusa kada ya yi tunanin zai iya da babban goro. Duk cikinsu babu sa'an aurenki, don haka ki mai da maitarki. Kurwar kaf ɗinsu ta fi ƙarfinki. Daga wannan ta sanya kai ta fita tana ƙwalawar makira iyakar raɗaɗi da ɓacin rai. Ummi ta ji shi a ranta, bata san sa'ad da idanunta suka ciko da ƙwalla ba. Wannan cin zarafi har ina? Kai tsaye an yanke mata mummunan hukuncin da ko a mafarki bata yi zaton ko da maƙiyinta zai shaide ta da aikatawa ba. To daman ina ita ina ire-irenta da wannan mazan, yaudarar kai ne. Ko da ta auna cewar Isan bata san irin zargin da ya kamata ta yi mata ba, yasa ta yi murmushi mai ciwo. Da alama Isan bata gama sanin bambancin matsayinta da su ba. Tabbas ta cuce su tunda har ta haɗa su da ita. Wataƙila da za su ji da sai sun haɗa da kai mata bugu don haushin abin da ta yi musu. Ta share batun gami da goge fuskarta sannan ta juya ta koma don ta tabbatar yanzu mami ta shiga sallah.
Ɗakinta ta koma ita ma ta tayar da nata sallar, sai da ta idar ta kai wa Allah kukanta akan ya jibinci lamuranta, ba ta da kowa sai shi, shine gatanta, ya yi rahama ga mahaifiyarta. Haka ta yi ta kwararo addu'a har tana fidda ruwan hawaye kafin kuma ta shafa. Ta kwana a tashi babu wuya a wajen Ubangiji. Har gashi ana sauran kwana 4 bikin Haidar da Intisar. Wannan ya jawo wa Isan komawa gidan Hajiya Mama don taya 'yar uwarta shirye-shirye. A lokacin tuni Hajiya Babba sun iso Kano don a nan za a yi sha'anin bikin, kasancewar mijinta Janar Ahmad Ɗanzaki, uba ga su Usman, shi ma ɗan asalin Kano ne. Mami ta yi wa Ramma da Ummi kyautar atamfa turmi ɗaya ta anko. Ramma ta haɗa ta kai musu ɗinki wanda ya zauna das a jikinsu. To ana washe gari za a soma biki, suka ziyarci Hajiya Mama wacce ke fama da shirye-shirye. Amina ta ji daɗi ƙwarai da ganin Ummi. A nan gidan Ummi ta barta tare da Fad suka fita zuwa babban shagon siyar da kayayyakin kicin. Hakanan su Isan su ma sun fita wajen gyaran amarya. Ummi ta dubi hannun Amina da suka sha ƙunshi. Anti, na kasa ɗauke ido daga kunshin nan naki, wallahi yayi min kyau. Amina fuska a sake ta amsa mata sa'ad da take gyara zaman tsintsiyar hannunta wanda take shirin yin shara. Idan kina so mu je na raka ki sai na dawo. Wallahi yarinyar ta iya ƙunshi, baki ganta ba kuma ba wata babba ba. Ummi ta zaro ido, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. A'a, bana son faɗin mami, idan suka dawo ba su tarar da ni ba, ai na san ba za ta ƙyale ni ba. Amina ta dara, ke dai akwai matsoraciya. Ni na faɗa miki har babban gida sai sun shiga tun da gwaggo ta zo, surukar mami kuma yar uwar mahaifinta. Na tabbatar su da ki gansu a gidan nan sai magariba. Bari na yi shara na raka ki. Ke da kike fara tas ma ai sai ya fi miki kyau. Ummi ta yi tsiro da ido ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Tana kallo Amina ta kammala share tsakar falon, ta wanko hannunta sannan ta yafa gele. Mu je. Ummi ta girgiza kai. Ai biki isa ba tun da har kina so wallahi sai kin yi. Sai dai wani ikon Allah ya hana. Idan kuɗin kike ji kada wannan ya dame ki, zan biya miki. Da ƙyar ta shawo kanta ta amince suka tafi, babu nisa sosai. Sai da Amina ta ga an somaye sannan ta taho bayan ta roƙi alfarmar mai kunshin akan ta sanya a raka ta gida. Ba wani mai yawa aka yi mata ba, sai dai duk kushen mai kushe ba zai kalli hannu da kafafun Ummi ba ya ce bai yi kyau ba. Baƙin lalle ne, hakan ya sa babu jimawa sosai ya bushe a dalilin iskar da take kaɗawa. Ta wanke a gurguje a lokacin an yi sallar la'asar. Gaba ɗaya fargaba bai wuce na kada ya zamana su mami sun dawo ba. Sai dai cikin ikon Allah daga su mamin har su Intisar babu wanda ya dawo. Amina ta ruɗe ganin yadda Ummi ta yi kyau. Kai, amma lallen nan ya yi miki kyau sosai. Masha Allah, sauran kitso. Ummi ta murmusa, antini kan bana son kitso. Wallahi ban san dalili ba. Amina ta harare ta kaɗan. Imana dan kin ga kina da gashin ne ai. Amma idan kana da kyau sai ka ƙara da wanka. Gashi nan yanzu ƙunshi ya sa kin fito a mace. Suka yi dariya ko da Ummi ta idar da sallah tare suka shiga kicin, tana kallon yadda Amina ke haɗa girke-girke. Abin sai ya bata sha'awa matuƙa. Dan duk iyakar girkinta a gidan mami bai wuce dahuwar kwai da indomi ba. Amina ta bata shawara akan ta ƙara zagi damtse wajen lura da yadda su mami da Ramma ke girke-girke. To anan suka shantake wajen hira har Amina lalabarta mata batun wani saurayinta wanda shi kaɗai take saurara. Har a yanzu haka ya soma matsawa da batun turo magabata. Allah sarki, to anti ki bashi dama mana. Amina ta murmusa, ba a nan matsalar take ba, dangin mahaifina ne a banji. Kina ganin yadda suka wance kalar da lamuranmu, ina gudun kada a zo a samu matsala ne. Ummi ta gyaɗa kai, insha Allah babu abin da zai faru. Ki gwada bashi dama. Ai ko na ƙi ko na so babu yanda na iya. Tunda dai ina ƙaunarsa, haka kuma innar mu ta bashi wannan damar. Hatta sanar da ni muddin ya ƙara tuntuɓar ta da maganar za ta kwatanta mishi gidan su mahaifina. Kin ga kuwa ai bani da ta cewa sai addu'a. Gaskiya kam Allah ya yi miki zaɓi. Bari mu gani idan ban yi lattin gama dahuwa ba zan kai ki ki gaida inna. Wani sanyi ya mamaye ƙirjinta. To anti, ba haka suka so ba, dan lokaci ƙurarre suka kammala, a lokacin kuma su mami suka dawo. Don haka ba su bar gidan nan ba sai bayan isha. Wannan ya sa Amina yi mata alƙawarin duk randa suka ƙara zuwa za ta kai ta. Ko da mami ta ganta da ƙunshi, babu abin da ta ce, illa iyaka ta tambayi yadda ta samu kuɗin. Ta shaida mata Amina ce ta biya mata. Daga wannan bata ƙara cewa uffan ba. To washe gari ya kama ranar kamu wanda za a gabatar a wani tsadaddan ɗakin taro wanda ake ji da shi sosai a birnin Kano. Wajen sai wani da wance ne suke zuwa tun misalin ƙarfe 3 na rana. Ɗakin mami kaf suka shirya. A ranar Ummi ta ƙara fashin makaranta, wanda ko kaɗan ba haka ta so ba. Sai dai ta san mami ba barinta za ta yi ita ɗaya ba. Ɗaya a cikin kayan da aka ɗinka mata tun farkon zuwanta ta sanya, don kuwa Ramma ta sanar da ita cewa sai ranar yini za a sanya anko. Tsari da kwalliyar wajen ya burge ta sosai. Banda waƙa babu abin da kake ji yana tashi a filin taron. Waƙa mara sauti sosai, a cikin nutsuwa ake yin ta. Har shagala ta yi wajen kallon gogaggun 'yan boko mata waɗanda suka ci ado har suka gaji. Sai faman fara'a suke, kowace na harkar gabanta. Tana nan zaune tana rarraba idanu, ta ji an dafa kafaɗarta. Amina ta gani suka washe wa juna haƙora. Ta haka kawai ita ma Ummi ta tsinci kanta da tsantsar farin ciki, kai ka ce bikin wani nata ake yi. Amina ta ci kwalliya kamar ba ita ba, duk ta canza. Ke da Ummi kina da ban haushi, ban san me yasa ba kya son gyara fuskar ki ba wallahi. Kalli dai yadda 'yan mata suke cikarewa, amma ke ina ga ko hoda ba kya shafawa, ko dai baki da ita ne. Ummi ta yi dariya har haƙoranta suka bayyana a fili. Anti, ni da ban iya kwalliyar ba, ai ba lallai sai kin yi mai zafi ba. Ko hoda kaɗai kika shafa kika saka jan baki mai kala a labbanki ya wadatar. Jiyan da kika haɗu wallahi da a ce kina yin kwalliya na tabbata sai kin fi haka. Ummi ta rausayar da ido tana dariya ko suka dara gaba ɗaya. Ta daidai wannan gaba za mu tsaya, ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Kuma idan yau kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu.